Don duk abin da za ka yi, iya soyayyen da za ka yi, wallahi ba za ka kai kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma iya koyi da za mu yi, dole ne mu yi koyi da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan su ne na kusa, dan aka ce shi tsiri zai ba wa balangu labarin wuta. Dan shi balangu iya ɗumin ko yake yi. To su sahabbai su ne asali wanda suke tare da shi. Za a ko wanda za a je yaƙin ma a je a dawo. Suna shiga gidansu, wani ko ruwa ma bai sha ba, za a ƙara kaɗawa kuma za su fita. Haka addinin nan ya zo har war haka muka same shi tsaftatacce, kamar kai da a gina gida, a bar fenti, a sa kafet, a sa tayil na zamani da komai da komai, ga AC, ga komai, ga gado, ga shimfiɗa, ko in ka zo ko sai shi. Amma waɗannan su da suka je aka yi ta yaƙi da su, wai a wannan zamanin sai ya zama da cewa wai su ne har abin zaga. Abin nan ya yi muni. Wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasubu ashabi walau anna ahadakum anfaqa Uhud zahaban la yasiba ahaduhum wala nisfuhu. Yace wallahi da zaka ciyar da misalin Uhud na zinare, wallahi ba za ka kai ɗayan su ba. Kai ya ce ko ma rabin su, ko kuma rabin abin da suka ciyar su sahabban, wallahi ku suka kai. Irin su Khalid bin Walid,